الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa domin gabatar da tafsirin Alkur'anil Karim a wannan masallaci mai albarka. Yau muna kwana 4 a cikin watan Ramadana shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da kwana 21 a cikin watan 2 shekara 2026. Idan ba a manta ba, muna cikin Suratul Bakara, mun karanta aya ta 165, za mu tashi a kan ta 166. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Wannan ayan cikamaki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani kafin wannan. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane Allah ya ce akwai waɗanda za su riki koma bayan Allah abun bauta, suna son wannan abun bautan nasu kwatankwacin yadda mumunai suke son Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake da yake walladina amanu ashaddu hubban lillah, su mumunai su ne suna da sananin son Allah subhanahu wa ta'ala akan yadda waɗannan masu bauta gumaka yake fiye da yadda suke son gumakansu. Mumunai su ne suke son Allah, saboda shi wanda yake son Allah babu wani abu a madadin Allah a wurinsa. Amma shi mai bautan gumaka yana da wasu abubuwa idan ya samu ko da na duniya ne zai fifita gumakan shi akan wannan abin da ya samu. Shi yasa Allah yake walladina amanu ashaddu hubban lillah. Allah yake walau yaral ladina zalamu aw walau taral ladina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Inda zaka ga waɗannan mutane lokacin da sun ga azaban Allah boro-boro, gashi an zo da wutar jahannama, inna jahannama kanat mirsada. Lokacin na inda zaka gansu, Allah ya ce da zaka ga mamaki. Wa anna Allah shadidul azab, shi Allah subhanahu wa ta'ala yana da sananin azaba. A wannan lokacin ne sai Allah ya ce ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Lokacin da suka ga wutan jahannama babu makawa, abin da suka aikata gashi boro-boro a gabansu, zaka ga barranta a tsakaninsu. Istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u Wadanda suka yi biyayya, wadanda aka musu biyayya za su barranta da wadanda suke musu biyayya. Kun gane ko? Su shugabannin wadanda su ne manya-manyan gumakan za su fara jan baya da wadanda suka musu biyayya din. Istabarra alladhina tubi'u, wadanda aka musu biyayya za su barranta ga wadanda suka musu biyayya din. Sawa'an wannan abin ko mala'iku ne za su nuna babu ruwansu da waɗannan mutane, ko annabawa ne za su nuna babu ruwansu da waɗannan mutane da suka bauta musu, tun da daman su ba yaddansu ba ne. Ko ma aljani ne, su kuma za su nuna babu, sun yi baram-baram da waɗannan mutane, ba ruwansu da su. Haka kuma shugabannin kafirci waɗanda su ne suka jagoranci yi ma Allah bori, suka yadda aka musu biyayya akan sabawa Allah. Mutum duk wanda ya bar Allah ya bi wani Allah, to ran tashin alkiyama wannan abin da ya bi zai nuna babu ruwan shi da shi. Kun gane ko? Allah subhanahu wa ta'ala yake: walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla yaqulu alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru laula antum lakunna mu'minina. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimina. Wa qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan nahari id ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Allah ya ce wa asarrun nadamata lamma ra'ul azaba. Allah ya kasa su kashi uku. Da farko, su wadanda suka yi biyayya din su za su fara barranta daga gare su. Mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawla yaqulu alladhina istud'ifu, wadanda aka kaskanta, wadanda suka ma shugabanni biyayya, wadanda suka ma masu bautan turu biyayya, wadanda suka ma masu sabawa Allah biyayya. Duk wanda kai mishi biyayya akan sabon Allah, ran tashin alkiyama abin da zai faru tsakaninku kenan. Za su ce laula antum lakunna mu'minina, ai in ba don saboda ku ba, ai da mun zama mu'minai. Mu mu'minai ne, za mu yi wa Allah biyayya, ku kuka katange tsakaninmu da Allah. Sai kalal ladina stakbaru, wadanda su jagororin sabawa Allah za su musu martani. Wa kalal ladina stakbaru lil ladina stud'ifu anahnu sadadnakum anil huda ba'da id ja'akum. Kuna raya mu muka hana ku lokacin da shiriya ya zo ya riske ku, mu muka hana ku, haka za ku fada? Bal kuntum mujrimina, ku ne mujrimai din. Kun gane ko? Ai lokacin ma akwai waɗanda suka wa Allah biyayya, ko ba haka ba? Ai lokacin da duk wanda ka gani ya bar Allah ya bi wani Allah, to daman yana da alamun munafici tattare da shi. Haka Allah ya ce. Saboda Fir'auna lokacin da ya tara mutane yake musu ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wala yakadu yubin ولولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. Allah yake fastakhaffa qaumahu fata'uhu, yace innahum kanu qauman fasiqina. Lokacin da ya musu biyayya, Allah yake ai ya raunana hankalinsu ne suka masa biyayya. Allah yake a'a, ba ma haka ba ne fa, waɗannan mutane daman fasikai ne. Ku gane ko? To daman mutum wanda yake da fasikanci, duk lokacin da aka kawo mishi shubha na barin Allah a bi wani Allah, sai ya bar Allah din ya bi wani Allah. Daman haka yake so. Kun gane ko? Yanzu ya samu dalili ne kaɗai. Qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru bal makru al-layli wan-nahari id ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada. Bal ai kuna mana makirci dare da rana, kuna hana mu yi wa Allah biyayya. Duk wata hanya da kuka gani na yin amfani da shi saboda mai sabon Allah kuna bi. Makurun laili wan nahari itta'muruna na an nakfura billahi, kuna mana umarni saboda mu yi wa Allah sabo ko mu wa Allah kafirci, wa naj'ala lahu andada, mu yi masa kishiya. Allah yake wa asarrun nadamata lamma ra'u al'azaba, lokacin nan nadama ya kaure tsakaninsu lokacin da suka ga azaba. Wa anna Allah shadidul azab ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u qalat ukhrahum liulahum.
Rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nari. Allah ya ce, qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamuna. Wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadl fadhuqul azaba bima kuntum taksibuna. Kun gane ko? Wa qalat ukhrahum li ulahum, wadanda aka daman shugabannin su za a sa su shugabannin kafircin, wadanda suka yi ta'asisin sabon Allah, su za a fara sa su tun farko cikin wuta tukuna mabiyan su zo a kansu. Lokacin da mabiyan suka zo suka fara riskan waɗannan shugabanninsu na kafirci ko waɗanda suka wa biyayya a cikin wuta, sai su ce, qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna, ai waɗannan su suka batar da mu, fa atihim azaban di'fan minan nari, ya Allah ka ninka musu azaba akan namu, yadda kake mana kai musu biyu irin namu. Haka za su faɗa wa Allah. Allah ya ce li kullin di'fun, kowannen ku za a cika masa yadda iya gwargwadon irin kafirci da yayi, walakin la ta'lamuna. Wa qalat ulahum li ukhrahum, waɗannan manya-manyan za su ce wa ƙananan, fama kana lakum alaina min fadlin, mu ai babu wata fifiko tsakanin mu da ku, duka mu muna cikin azaba. Ku gane ko? Saboda haka duk mutumin da ya bar Allah ya bi wani Allah, ran tashin alkiyama baraka zai kauda tsakaninsu, koma wanda kai biyayya koma wane ne shi. Kun gane ko? Saboda haka mafita kadai shine, saboda haka mafita kadai shine ka bi Allah subhanahu wataala ka futar da kanka. Daman a rayuwa duk abin da mutum zai yi dole ya fuskanci wasu ƙalubale, ko wannan abin kasuwanci ne, ko sana'a, ko bautan Allah, ko ibada, ko karatu, ko menene, dole akwai irin challenge da kake fuskanta a rayuwanka. Kun gane ko? To duk lokacin da in kace zaka bi Allah, dole zaka fuskanci wasu masu igra, masu batarwa daga hanyar Allah din, sai ka yi haƙuri ka bi Allah subhanahu wataala. Kun gane ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka Allah subhanahu wataala ya yi lallashin shi, kad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوتوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين. Kun gane ko? Hatta idza stai'asa rusulu wa zannu annahum kad kudhibu ja'ahum nasruna fanujjiya man nasha wa la yuraddu ba'suhu anil qawmil mujrimina. Annabawan gaba ɗaya irin wannan challenge sai da suka fuskanta. Kun gane ko? Mabiyan annabawa gaba ɗaya in kace zaka bi gaskiya, dole sai ka samu wasu da za su bata maka wannan gaskiya, za su nuna kai ba akan gaskiya kake ba, naka din kariya kake. To a nan yanzu ya saura gare ka, za ka yi haƙuri ka bi Allah ne ko a'a za ka bi irin son zuciya irin tasu ne? Kun gane ko? Ran tashin alkiyama kowa ma sai ya baranta daga dan uwan shi wanda ya yi masa biyayya. Haka daga ƙarshe shaidani ya zo ya barranta daga mutane. Wa kana shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. Allah yake ran tashin alkiyama ‘yan wuta in suka shiga wuta sai shaidani ya kafa mimbari ya yi musu khutuba. Wa kala shaitanu lamma qudiya al-amr, ya ce musu inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, hakika Allah yayi muku alkawarin gaskiya, amma wa wa'adtukum, ni kuma na yi muku alkawarin kariya, fa akhlaftukum, sai na sa kuka saba wa alkawarin Allah kuka bi nawan. Kun gane ko? Shi Allah yayi muku alkawarin Allah, ala inna wa'dallahi haqqun. In kuka bi Allah, Allah zai ba ku aljanna, zai kiyaye ku daga wuta, zai ba ku kyakkyawar rayuwa a nan duniya. Lokacin mutuwanku Allah zai muku bishara, innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'aduna Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurur rahim. Wannan duka alkawuran wa? Alkawuran Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Amma sai na saba muku, kuka bar alkawarin Allah, kuka bi nawa na kariya wanda babu abin da nake zan baku a rayuwanku. Kawai igra na yi muku, na sa wannan na yi lallashin ku ne, na sa wannan abu a cikin zuciyanku. Wa'adtukum. Shaidani ya ce, wa ma kana li alaikum min sultani, ai ba wanda na sa shi ƙarfi da yaji, ba wanda na tilasta a cikin ku, illa an da'autukum fastajabtum li, kawai na kira ku kuka mun biyayya, nace ku zo ku bi Allah ya ce ku yi aure mace halal ne in kuka ba da sadaki, iyaye suka amince halal ne ku yi aure. Na zo nace ku yi zina, kuka bar na Allah kuka bi nawa. Allah ya ce ku nemi kuɗi ta hanyar da ya dace, ku bi abin da Allah subhanahu wataala ya umarce ku, kuka bar kuka bi ta hanyar haramun kuka nemi kuɗi. Kun gane ko? Duk abin da Allah subhanahu wataala ya halatta muku kuka bari, kuka bi nawa irin na kariyan, ba wanda na tilastawa. Wa ma kana li alaikum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum. Kada ku zarge ni, ku zargi kawunanku. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyya. Ni ba zan amfane ku ba, ku kuma ba za ku amfane ni ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni yanzu na kafircewa irin abin da kuke kama sunana akai. Duk abin da ya faru ku ce ai aikin shaidani ne, aikin shaidani ne, haka ake cewa ko? Eh, ko a gidan giya ko wurin shan giya, in fitina ya kaure tsakanin su za ce aikin shaidani ne, ko ba haka ba? Ko gidan caca ne za a ce aikin shaidani ne, ko a ina ne shaidani ake zaga. To sai ya ce inni kafartu bima sharaktumuni min qabl. Allah ya ce inna zalimina lahum azabun alim. Kun gane ko? To wannan abubuwa gaba ɗaya Allah na yi mana gargaɗi ne saboda kar mu je mu afka a ciki yayin uwa. Kun gane ko? Mafita a nan shine abu ɗaya kaɗai, shine mu bi Allah, mu bar aikin shaidani. Kun gane ko? Kana da wannan daman, ba wanda zai iya tilasta ka saboda ka saba wa Allah. Kowa in ka gan shi cikin sabon Allah, shi ya so ya je ya saba wa Allah, ba wanda ya tilasta shi. Ko ba haka ba? Babu wurin da ake tilasta mutum saboda ya saba wa Allah subhanahu wataala. Kowa san ran shi ne. Kun gane ko? Ka zo yanzu, ka zo masallaci, a ce ana tafsiri, ana karatu, kowane masallaci ka duba, za ka ga mutane kankani ne a ciki. Amma ka je wurin bugun bol, ka je gidan sinema, ka je wurin shashanci, za ka ga mutane da yawa a ciki. Kuɗi ma suke biya su shiga. Yanzu tsakaninku da Allah, in aka ce masallaci, tafsirin da za a yi, kowa zai biya jaka ɗaya kafin ya saurara tafsiri. Akwai mai zuwa? Jaka ɗaya kafin a saurara tafsiri, jaka ɗaya za a biya. Amma gidan kallo fa za a biya. Gidan kallo za a biya. Gidan sinema, fim za a je a kalli a biya. Wannan mutum babu ruwan shi, ba asara ba ne. Amma in aka ce sallah lokaci biyar, tarawihi na yau, duk wanda bai da jaka kar ya zo. Ai mutane ne ba su zo ba, ko ba haka ba? Ko a ce sallar asbahi kuɗi shi kaza, sallar la'asar kaza, sallar magariba kaza, za a bar zawa sai a bar maka masallacin, ko ba haka ba? To wannan kuma mutum in ka biya, Allah subhanahu wataala zai ninka ya baka, ko ba haka ba? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa azama ajra. Ba ma abin da ka bayar din ba, mafificin abin da ka bayar din Allah zai baka. Amma ba yadda a bayar, kyauta ne aka bayar, kyauta kowa ya zo ya saurari Allah ya ce, manzon Allah ya ce, cikin Ramadana. Amma ba kowa zai zo ba, sai wanda Allah ya so shi da alheri, ko ba haka ba? Amma idan aka ce wa in yushrak bihi tu'minu, ku gane ko? In aka ce ayi wa Allah biyayya, ba a bi. Amma in aka ce ayi wa wani Allah biyayya, sai ayi imani da wannan abin. Kun gane ko? To saboda haka yayan uwa, mu yi ƙoƙari mu raba kanmu da shaidani. Amfanin azumin watan Ramadana shine mu yi ƙoƙari mu daina sabo, mu tarbiyantar da kanmu cikin wannan wata mai albarka. Sauran watanni da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu zama nagartattun mutane.
Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Saboda ku zama masu tsoron Allah, shi yasa aka shar'anta muku azumin watan Ramadana. Ku zama masu tsoron Allah. Duk mutumin da ya azumci azumin watan Ramadana amma bai koyar da kanshi yadda zai bi Allah ba, to azumin bata amfane shi ba kenan. Amfanin azumi shine ka tarbiyyantar da kanka. Irin sabo da kake yi, da yawa daga cikin mutane cikin azumi za su bar sabo, ko ba haka ba? Mazinaci, in musulmin ƙwarai ne, zaka ga mutum a wajen azumi yana zina, amma in azumi wata Ramadana ya zo, zai ma kori budurwar shi a cikin ɗakin shi, wanda ma yake kwana da budurwa a cikin ɗaki, ko ba haka ba? Za a ce an sallame ki, je ki da tukuna, bayan azumi ki dawo. To fata shine bayan azumi kar ta dawo a daura muku aure. Kun gane ko? Shine amfanin azumi. Da yawa daga cikin mutane za su je sinema kowane dare, amma za ka ga da yawa daga cikin mutane sun bar zuwa sinema a cikin wannan azumin. To abin da ake so a wurinka shine ka daina zuwa sinema ko da bayan azumin, ka tarbiyyantar da kanka. Kun gane ko? Wani baya sallan jam'i a wajen azumi, amma zai fara sallan jam'i a cikin azumi. Ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da kanka, idan azumi ya wuce a dinga ganin ka sahun farko. Da yawa daga cikin mutane za ka samu ba sa tashi sallan asubahi sai a cikin azumi. To abin da ake buƙata a wurinka, ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da kanka, duk lokutan sallah ya zama kana sahun farko, sallan asubahi a ganka a sahun farko a wajen azumin watan Ramadana. Kun gane ko? Wasu ba sa karatun Alkur'ani a wajen azumin watan Ramadana. In azumin watan Ramadana ya zo, za ka ga mutumin da bai riƙe Kur'ani ba tsawon wannan shekara, za ka ga yana riƙe da Kur'ani, yana karatun Alkur'ani. Masha Allah, madalla. Abin da ake so daga gare ka, ka yi ƙoƙari ka tarbiyyantar da kanka akan wannan, bayan azumin ka zama makarancin Alkur'ani. Kun gane ko? Wannan shine amfanin da Allah Subhanahu Wataala yake neman ya karantar da mu a nan. To waɗannan mutane idan suka ga wutan, Allah ya ce, ittabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Wannan sabbuba da suke tsakaninsu, malaman tafsiri musamman Abdullahi dan Abbas ya ce al'asbabu a nan ma'anar shi al-mawadda, wannan soyayya da ke tsakanin waɗanda suke saba wa Allah, wannan soyayyan Allah Subhanahu wataala ya sinke shirin tashin alkiyama. Mutum zaka ga ba abin da yake so kaman kallo. Shi Arsenal ne team ɗin shi, ko yana son Arsenal. To ran tashin alkiyama wannan soyayya da ke tsakanin shi da Arsenal ɗin Allah zai yanke. Ko shi Barcelona yake so, wannan soyayya da ke tsakanin shi da Barcelona, Allah Subhanahu wataala zai yanke wannan soyayya da ke tsakaninsu. Kun gane ko? Eh, zai musu tawaye. Ko soyayya da ke tsakanin budurwa da samari, wanda soyayya ba irin ta auratayya ba, lokacin da ɗaya ya mutu, ran tashin alkiyama Allah Subhanahu wataala zai yanke wannan soyayya. Duk wanda ka so shi ba akan bin Allah ba, ran tashin alkiyama fada zai kaure tsakaninku. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqina. Duk zaka ga waɗanda sun kulla abota, ran tashin alkiyama zaka ga gaba zai kaure tsakaninsu. Haka Allah ya ce. Duk abokin da kai abota da shi ba akan bin Allah ba, ran tashin alkiyama gaba zai kaure tsakaninka da shi. Ku gane ko? Allah ya ce wa qala alladhina taba'u, wadanda suka yi biyayya, wa qala alladhina taba'u, haka ne? Law anna lana karratan, inda Allah zai komar da mu duniya. Kun gane ko? Inda za mu samu dama mu koma zuwa duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma za mu musu tawaye, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka mana tawaye a wannan ranar. Kun gane ko? Ai da su ne suke sa ku ku saba wa Allah, yanzu suka ce ba ruwansu da ku. Kun gane ko? To shi yasa Allah Subhanahu wataala yake inda za a samu komawa zuwa duniya, za su ce fa natabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Allah yake kadhalika, haka ne fa, yurihimullahu a'malahum sayyi'a. Kun gane ko? Daman ai shi Qur'ani akwai mahzufat da dama, ba kowane irin aiki ba ne za a nuna musu a nan. A'mal ne a sayyi'a. Kun gane ko? Minal ya ce wa ma minal man'uti wan na'ati ukil yajuzu hasbuhu.
Kun gane ko? Duk abin da aka gane na'at da man'ut ya halatta ka bar man'ut din, ka bar sifa, ka share mausuf, ko ka share mausuf ka bar sifa, ya halatta. Kun gane ko? Allah ya ce, "Kadhalika yurihimullahu a'malahum." Allah subhanahu wa ta'ala zai nuna musu irin mugunyan aikinsu, ay a'malahum sayyi'a. Hasaratin alaihim, ay hala kaunihim nadamat. Kun gane ko? Sun shiga cikin nadama. Alhasarat a nan ay nadama. Kun gane ko? Sun riga sun yi nadama akan abin da ya wuce. Hasaratin alaihim, ya zama nadama a gare su. Allah ya ce, "Wa ma hum bi kharijina minan nar," ba za su fita ba a cikin wannan wuta da aka sa su. Allah ka kiyaye mu. Me ya ce a gaba?
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا. كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayinsa gargaɗi akan cewa kada su bar Allah su yi wa wani Allah biyayya, sai ya yi musu imtinan. Menene imtinan? Ya yi musu irin ni'iman da ya yi musu a rayuwarsu, Allah subhanahu wa ta'ala ya fara musu shela. Kun gane ko? Kuna da irin wannan Allah da ya halatta muku dadadan abubuwa. Ya za ku bar irin wannan Allah ku yi wa wani Allah biyayya? Kaman Allah yana so ya ce mana haka ne. Yake, "Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci abin da yake ban kasa, halalan, duk abin da Allah ya halatta muku, bi ma'ana a matsayin halali." Kun gane ko? Abin da yake a ban kasa duka halal ne, sai fa abin da Allah ya haramta. Wannan shine asali. Maluma na kawa'id sun yi saɓani akan cewa al'aslu shin alhillu ne ko alhurma? Asali duka abin da ke a ban kasa halal ne ko haram? Wasu suka ce duk abin da yake ban kasa haramun ne, duk abin, sai dai abin da Allah ya halatta. Wasu suka ce a duk abin da yake a ban kasa halal ne, sai fa abin da Allah ya haramta. Wannan maganan ya fi rinjaye, ya fi ƙarfi. Duk abin da Allah subhanahu wataala ya halatta maka halal ne, sai dai abin da Allah ya haramta maka bisa nassi ko kuma bisa tajarub. Menene bisa nassi? Akwai wasu abubuwa da yawa da Allah ya haramta, ba mu san hikiman haramta su ba. Akwai abubuwa kuma Allah subhanahu wataala bai ci haramun ba, mu za mu haramta saboda me? Saboda wannan abin zai cutar da mutum. Kun gane ko? Da abin da Allah subhanahu wataala ya aika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda ya halatta muku duk abin da yake da dada, ya haramta muku duk abin da zai cutar da ku, ko ba haka ba ne? Wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha, ko ba haka ba? Zai halatta musu abin da yake da dada, sai ya haramta musu duk abin da yake haramun ne. Kun gane ko? Abin da zai cutar da su bi ma'ana. Yake, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu, ku ci, mimma fil ardi, abin da ke ban kasa, halalan, a matsayin halali, tayyiban, abin da yake da dada kuma. Kun gane ko? Wala tattabi'u khutuwati shaytani, kada ku bi tarkon shaytani. Kun gane ko? Shaytani, Allah subhanahu wataala yayi muku hanya wanda yake hanya straight daidai, wanda yake farakal. Kun gane ko? Amma shi shaidani nashi ba hanya ba ne, tarko ne nashi. Kun gane ko? Tarko ne wanda in kuka sa kafanku zai kama ku. Kun gane ko? Ya dabaibaye ku. Amma shi Allah ya nuna muku hanya wanda yake mike, wanda idan kuka bi zai kai ku zuwa gidan aljanna. Kun gane ko? Allah ya ce, "Wala tattabi'u khutuwati shaytani," kada ku bi tarkon shaidani. "Innahu lakum aduwwun mubin," shi shaidani hakika aduwwun, abokin gaba ne, mubin, wanda yake mabayyane. Kun gane ko? Shi shaidani Allah subhanahu wataala ya kira shi abokin gabanku a cikin Alkur'ani wurare da dama. Shaidani, inna shaitana lakum aduwwun Fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah yake hakika shi shaidani lakum aduwwun, abokin gaban ku ne. Fattakhidhuhu aduwwa, ku riƙe shi abokin gaba. Shi din innama yad'u hizbahu, yana kiran rundunansa ne liyakunu min ashabi sa'ir, saboda su zama 'yan wuta. Shi Allah fa, Allah yana kiran ku ne saboda ku zama 'yan aljanna, ya ba ku daddada a nan duniya, ya ba ku daddada ran tashin alkiyama. Amma shaidani in kuka bi shi kuka masa biyayya, shi abin da zai muku kadai shine ya je ya kona ku daga cikin wuta. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce shi shaidani ya yi wa Allah alkawarin cewa zai batar da bayin Allah gaba ɗaya, sai dai waɗanda sun yi wa Allah ikhlasi, su kaɗai ne za su tsira. Kun gane ko? Saboda haka duk yadda za ka yi, ka yi ƙoƙari ka raba kanka da shaidani. Kun gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytani wa man yattabi khutuwati shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkari. Ya waɗanda kuka yi imani, kada ku bi tarkon shaidani. Wanda ya bi tarkon shaidani, shi shaidani faci abin da yake kira zuwa gare ku shine ya yi umurtan ku yi, ku je ku aikata fasha. Kun gane ko? Ku yi lalata, ku aikata zina ko luwadi ko madugo ko abin da zai riski zuwa ga wannan abin. Kuma ba wanda zai je ya aikata waɗannan abubuwa ya samu daɗin kai a duniya ko ran tashin alkiyama, ko ba haka ba? Ko a duniya in aka ce wane mazinaci ne, kowa ya san shi wannan yana aikata zina, ya za ka gan shi? Na farko Allah zai kau da nuri a fuskan shi. Kun gane ko? Na biyu Allah zai jefe shi da zul. Kun san zul ko? Kaskanci. Mutane ba sa iya girmama shi. Duk yadda ya yi, zuciyar mutane baya girmama mazinaci ko wanda yake aikata luwadi ko mace mai madugo. Za ka gabata da daraja cikin al'umma, kowa ya raina ta. Kun gane ko? To abin da Allah yake hukunta mazinaci ko mazinaciya a nan duniya kenan. Sharri ne ko alheri ne a rayuwanka? Sharri ne. Kun gane ko? Shi Allah kullum yana kiranka zuwa alheri, amma shi shaidani yake kiranka zuwa sharri. Kun gane ko? Bayan wannan ka je ka gamu da wani cuta da baka warkewa. Kun gane ko? Aka ce wane cutan HIV ko sida ya kama shi, ko da ma ba mazinaci ba ne, abin kyama ne a wurin mutane, ko ba haka ba? Gashi wani an ce kansar ya kama shi, wani diabetes ya kama shi, wani an ce hawan jini, me ake cewa tension ya buga shi. Duka mutane za su jinjina mishi, ko ba haka ba? Ba sa kyaman shi, ko ba haka ba? Ba sa ɗaukan shi a matsayin mutumin da ya kamu da abin kaskanci, ko ba haka ba? Ko da ya mutu zai mutu da darajarsa. Amma aka ce wane cutan sida ne ya kashe shi, boyewa ma ake yi, ko ba haka ba? Wani irin cutar lafiya ne, wane ya rasu, Allah sarki, ko dai rashin lafiya ya yi, duk mutane su za su ɓoye, ba sa iya cewa ai sida ne ya kashe shi. Kun gane ko? Ko da ma wannan mutumin ba zina ya yi ba, kawai Allah ne ya jarrabe shi da wannan zinan, wannan cutan, ko matan shi ne ta kawo mishi, ko mijinta ne ya kawo mata, ko a kawai haka ne Allah ya jarrabe shi da shi. Mutane dai ba za su ɗauki wannan cutan a matsayin cuta na Allah da annabi ba, za su zarge ka, ko ba haka ba? To yanzu shaida ne alheri ya kawo maka ko sharri? Sharri. Kuma ihsa'iyat na likitocin duniya, rifoto da aka cire a America, aka ce waɗanda suka kamu da cutar HIV cikin kashi 100, kashi 90 da wani abu sun kamu ne ta hanyar jima'i. Kusan kashi 99 da wani dugo suka yi ihsa'iyat, aka ce sun kamu ne ta hanyar me? Ta hanyar jima'i. Kuma wannan abin tabbas akwai waɗanda Allah zai jarrabe su ta hanyar da su ba mazinata ba ne, jawo musu aka yi, amma asalin cutan ya bayu ne zuwa ga me? Farkon shi ta hanyar zina aka kamu da shi. Za ga mace ba ta zina, a gida take zaune da mijinta lafiya, Miji ya je ya kamu da cutar HIV, ya zo ya lafka mata, ko ba haka ba? Ko za ka ga namiji, matar shi mazinaciya ce, ta je ta kamu da wannan cutar, ya zo ya lafta mishi. Shi ɗin ba zina ya yi ba, amma ta hanyar zina aka zo aka game wannan dukan. Kun gane ko? Shaidani alheri ya kawo wa mutane ko sharri? Shi abokin gaba ne ko abokin alheri? Abokin gaba ne. Kun gane ko? Duk yadda za ka yi ka raba kanka da shaidani. Hanyar da Allah ya halitta maka, ka bi wannan hanya. Kun gane ko? Mu raba kanmu da hanyar fasha. Allah bai son wannan hanya. Kun gane ko? Duk yadda za ka yi, duk abin da ake cewa mukaddiman ne zuwa ga za ka je ka afka zuwa ga zina, ka raba kanka da wannan abin. Kallace-kallace a kan TikTok. Kun gane ko? Akwai tashoshin basa, akwai mata masu rawa sirara, ka raba kanka da su. Kun gane ko? Wannan abin zai kawo maka sha'awa, ka kamu da son mace, in baka da aure ka je ka afka kanka cikin zina, ko baka ba? Kallace ture-turen foton siraici zai kawo wannan hanya, ka raba kanka da wannan hanya ne na shaidani, da baibayi ne na shaidani. Daman Allah yake: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Kun gane ko? "Innahu lakum aduwwun mubin, innama ya'murukum bisu'i wal fahsha'i." Ko? Innama ya'murukum, shi shaidani kadai abin da yake muku, yana umurtan ku da bisu'i, duk abin da yake mugunya. Gaba tsakanin mutane aikin shaidani ne, ko ba haka ba? Yi da mutum aikin shaidani ne. Sata aikin shaidani ne, ko ba haka ba? Gaba da wanda wani abu ya shiga tsakaninku, an yi muku sulhu ya wuce, har yanzu kana riƙe da mai shi a cikin zuciyarka, aikin shaidani ne. Kun gane ko? Laifi mutane za su wa junansu laifi, babu mamaki ba ne. Mumini zai iya yi fushi, babu mamaki ba ne. Amma abu ya wuce, ka bari ya wuce. Kun gane ko? Duk mai riko aikin shaidani ne yake yi, shaidani yake taimakawa. Kun gane ko? Duk mace wanda yake tana zuwa gidan boka ko turu, aikin shaidani ne. Kun gane ko? Turu baya iya biya miki buƙata, boka baya iya biya miki buƙata. Wasu ma suna zuwa gidan coci wurin kafirai saboda neman sa'a. Kun gane ko? Aikin shaidani ne. Ki raba kanki da irin waɗannan abubuwan. Kun gane ko? Allah kaɗai ne mai bayarwa, Allah kaɗai ne mai hanawa. Abinda Allah ya bayar, duk duniya in suka hadu ba sa iya kwata a hannunka ko a hannunki. Abinda Allah bai baki ba, inda duniya gaba ɗaya za su hadu ba za su iya baka ba. Kun gane ko? Kai wa Allah tawakkuli, ka gyara alaka tsakaninka da Allah, ka roki Allah, Allah zai baka duk abin da kake buƙata. Kun gane ko? Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha'i, da kuma fasha. Kullum shaidani yake umurtar mutane da fasha. Kun gane ko? Mata masu fita babu hijabi suna igra'in mutane, suna jawo hankalin mutane kansu. Kun gane ko? Aikin me? Aikin shaidani ne, fasha ne wannan. Mace Allah ya umurce ta ta suturta kanta in za ta fita, ko da ba matan aure ba ne, ta ɓoye kanta. Saboda idan ta fita jikinta, shaidani zai yi igra'in mutane ya afka idansu zuwa kanta. Ita ma ba za ta raba kanta da cututtuka ba, saboda kullum mutane suna kallon ki. Wannan kallo da suke yi, za ki kamu da cuta. Ido kambun baka zai kama ki. Kullum kina zuwa gidan likita da gidan rukaya, abin da za ki kawai ki fara sa hijabi, za ki samu Allah zai baki lafiya. Kun gane ko? Duk abin da aka sani hanyar fasha ne, yayan uwa, mu raba kanmu da wannan abin. Kun gane ko? Yin hira tsakanin mace da miji su kaɗai su zauna, ko mace ka gayyaci mace a cikin dakinka ku zauna ke da ita kaɗai, aikin shaidani ne, fahisha ne. Kun gane ko? Ko da ba ku yi zina ba a cikin wannan ɗakin, mutane za su munana muku zato. Kun gane ko? Mace ne ta zo ta kwana a ɗakinka, ba wanda ya ga kun yi zina, amma mutane za su dinga ɗaukan ka kai mazinaci ne, kuma ba su yi laifi ba in suka ce kai mazinaci ne, saboda kai ka jawo kanka. Ya za a yi, wani irin fassara za ka ba mu mu yadda da kai? Mace ta kwana a ɗakinka ka ce kai ba mazinaci ba ne.
Ko da kiyamun laili kuka yi a cikin ɗakin. Haka ne? Ko da Kur'ani ka karantar da ita cikin ɗakin. Mu dai idan muka ce maka kai mazinaci ne, ba mu yi laifi ba, saboda kai ka jawo kanka. Kun gane ko? Saboda haka kiyaye mutunci yana da kyau sosai. Duk abin da mutane za su munana maka zato, ka guji, ka raba kanka da wannan abin. Kun gane ko? Ka bar ɗaukan ko da ‘yar uwarka ce in ba ta da hijabi, kar ka ɗauke ta a bayan moto. Kun gane ko? Eh, ko da ‘yar uwarka ce, ko da matarka ce, babu hijabi, babu komi, in aka ganka akan moto, a bayan moto kai da ita, kai da ita, me za a ce maka? Ai an ga malam ya ɗauki wata mata. Ko ba haka ba? Amma matanka ce fa. Kai ka jawo kanka. Amma idan mace ne ta sa hijabi da nikabinta da komi, aka ganta kan, aka kagoye ta kan moto kuna tafiya, sai wani ya ce, "Ai malam mun gan shi da wata mata." Wannan menene ma'anar shi? Sharri ne. Kun gane ko? Amma wancan ɗin kai ka jawo wa kanka, wannan kuma sharri aka maka. Kun gane ko? To duk abin da mutane za su munana maka zato, kai din ka kiyaye mutuncinka. Shi ne abin da ake so. Kun gane ko? Mutunci yana da muhimmanci sosai, ya 'yan uwa. In mutunci ya zube, babu mutum. Kun gane ko? Musamman malami, musamman talibin ilmi. Ina ne, me za ka faɗa wa mutane, mutane su yadda da kai? Kai ɗin ma ana tuhumanka da wasu abubuwa. Kai ɗin da kanka, akwai abubuwa da yawa da mutane suna neman fassara har yanzu ba su samu ba a wurinka. Me za ka faɗa wa mutane, mutane su yadda da kai? Kun gane ko? To iya gwargwado, ba abin da ya kamata ɗaliban ilmi da maluma su yi, abin da za su yi su kiyaye mutuncinsu. Kun gane ko? Allah ka sare mana mutunci. Allah ya ce, "Inna ma ya'murukum bisu'i wal fahsha'i." Shi shaidani yana umurtan ku bisu'i, da su'i da kuma fahsha'i. Kun gane ko? Duk lokacin da zunubi da fasha suka zo a wuri ɗaya, sauran zunubi daga kan shirka zuwa abin da ya sama gaba ɗaya a su'i ne. Kun gane ko? Abin da ya shafi zina, luwadi, madugo, gaba ɗayansu fasha ne. Kun gane ko? Abin da ake ce menene alfahsha? Ma kabuha fi'luhu. Duk abin da ya yi munin aikata shi shine fasha. Kun gane ko? Misali, mutum ne ka tube sirara gaban matan da ba naka ba. Akwai mutunci a cikin wannan? Wata ma za ka iya haifanta, ta ganka sirara, ba ka da riga, ba ka da wando. Ka kaddara dan Allah wannan abin mutunci ne? Ko da ma Allah bai haramta ba. Kin tube sirara, an ganki wurin mutumin da ba mijinki ba ne, kina tunanin kuma gobe zai aure ki. Idan ya juya miki baya, sai ki ce wai ya ci amananki. Ke kika ci amanan kanki. Saboda inda kika kiyaye mutuncinki, da wannan abin bai same ki ba. Babu wani laifi ki samari 1000 su zo ku yi soyayya, su zo kofan gidanku ku yi hira su wuce, in ba su zo ba ruwansu. Amma duk namijin da duk samarin da ya zo sai ya kete miki haddi kafin ya wuce. Kun gane ko? Kin zalunci kanki. Sai kin sake miki jiki kafin ku rabu. Kaga kin zalunci kanki. Shine abin da Allah bai so. Kun gane ko? Duk wata alaka tsakanin budurwa da samari, in wannan alakan ya wuce tattaunawa, ku yi magana tsakaninku saboda ku fahimci juna, ba laifi ba ne. Kun gane ko? Musamman irin wannan zamanin. Musamman irin wannan zamanin. Zamani ne da muka zo wanda da 'yan mata ba abin da suka sani. Kun gane ko? A gida suke, babu wani abu da suka sani. Duk wanda babansu yake wannan na aurar da ke da mutumin kaza, za su iya zama a gidan auren. Amma muka zo muka samu kanmu da irin wani yanayi da abin da yarinya da ba ta fita a gida, kilan abin da ta sani ko ummanta ba ta sani ba. Subhanallah. Wani fitina ne da muka riski kanmu a ciki. Allah ka sare mu. Kun gane ko? To duk wani tattaunawa tsakanin mace da miji saboda su tattauna su fahimci juna ba laifi ba ne in iyaye suka yarda a kan wannan ɗin. Kun gane ko? Amma ku keɓanta ku kaɗai, Har ki yi masa girki, ki kai dakinsa, har ki je kina share masa daki. Kun gane ko? Da abin da ya faru ke kika jawo wa kanki. Kun gane ko? Ba ke ba zuwa ɗakin shi sai dai aka ɗaura aure. Kun gane ko? Haramun ne ko da ya biya sadaki ki bi shi har cikin daki. La yakhlu wannan rajulu bi imra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Haka manzo Allah yake. Mace da miji ba za su kaɗaita ba wurin da babu kowa sai shaidani ya zama na ukunsu. Kun gane ko? Allah ya ce inna ma ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i. Kun gane waɗannan matakin? Na farko as-su'i, na biyu al-fahsha'i, abu na uku wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna. Ku faɗi akan Allah abin da ba ku sani ba. Kun gane ko? Fadan akan Allah abin da mutum bai sani ba, maluma suka ce zai kai mutum zuwa ga kafirci. Kun gane ko? Ka faɗi akan Allah abin da Allah bai ce ba, ka ce Allah shi ya ce. Abinda Allah bai yarda ba, ka ce Allah haka yake nufi, to zai kai mutum zuwa ga kafirci. Kun gane ko? Kul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamuna. Ku faɗi akan Allah abin da ba ku sani ba. Kun gane ko? Mutum ya kiyaye bakinsa, musamman malami. Duk abin da za ka fada wa mutane, ka fada musu abin da kana da dalili a kai. Ran tashin alkiyama, annabawa da aka ba su littattafai, aka tura su zuwa ga mutane, wallahi sai Allah ya sayar da su, ya tambaye su akan irin bayanin da suka wa mutanensu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin falanaqusanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibina. Yawma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ran tashin alkiyama annabawan kansu sai Allah ya tise su, ya tambaye su me suka yi, wani irin bayani suka yi, me suka fada wa mutanensu, su mutanen wani jawabi suka ba su, sai Allah ya tambaye su. A matsayinka na malami, duk abin da kake fada wallahi Allah sai ya tambaye ka ran tashin alkiyama. Kun gane ko? Babban nauyi ne malanta, almajiranci wallahi babban nauyi ne. Kar ka ɗauka za ka kwanta a daki, ka tashi ka hau mimbari ka fada wa mutane abin da ranka ke so, wallahi ba za ka sira ba ran tashin alkiyaman kai haka. Da abin da za ka faɗa musu, ka faɗa musu abin da kana da tabbaci a kai. Kun gane ko? Iya bincikenka abin da Allah ya baka, ka faɗa musu, kai kuskure, Allah subhanahu wataala zai baka lada ɗaya akan wannan. Kun gane ko? Kuskure kai, amma kai ma ka san wannan abin baka sani ba ka faɗa. Ahmad bin Hanbal ya ce liya'lama al-mufti annahu yuwaqqi'u 'an Allah amrahu wa nahyahu wa huwa mawqufun mas'ulun an dhalika yawm al-qiyamah. Malami mai ba da fatawa ya sani duk abin da yake fada yana ne tauki'i akan Allah, a madadin Allah yake sinye, a madadin Allah yake signing. Ni na fada, ran tashin alkiyama Allah ya kama ni akan abin da na fada. Haka kike fada. Da abin da malami aka tambaye ka, abin da baka sani ba ka ce ban sani ba, bari in yi bincike a kai, bari in tambaye maluma, ba laifi ba ne. Kun gane ko? Manya-manyan maluma da suka gabata za su iya fadan a tambaye su ce ba su sani ba. Ba wanda ya kai manzan Allah. Manzan Allah tambaya nawa aka mishi bai sani ba. Wani sahabi yake lokacin da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, muka taru kofan Abu Qatada muka tambaye manzon Allah, ya Rasulullah, arafna kaifa nusallimu alayka walakin la nadri kaifa nusalli alayk. Mun san yadda muke maka sallama, muna ce ya salamu alayka ya Rasulullah, amma a nan Allah ya kari yake sallu alaihi wa sallimu taslima. Wani irin salati za mu yi maka? Manzon Allah sai da yayi shiru wasu mintuna, ya sunkuya kanshi bai daga ba. Sahabi yake wallahi mun yi nadaman tambayan manzon Allah abin da bai sani ba. Bai san abin da zai fada wa sahabbai ba, saboda shi ma bai san yadda Allah ke so a yi salatin ba. Daga ƙarshe aka masa wahayi, sai manzon Allah ya daga kansa yake kulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim Wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kun gane ko? Abinda ka sani ka faɗa wa mutane, abinda baka sani ba ka ce baka sani ba, babu mamaki ba ne. Kun gane ko? Tambaya da yawa aka yi wa manzon Allah, manzon Allah bai sani ba. Za a ce yas'alunaka ma za yunfikuna, kul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabin. Yas'alunaka anil khamri wal maisir, kul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, kul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Manzo Allah bai sani ba, aka sanar da shi. Kun gane ko? To saboda haka mutum ya guji faɗin abin da bai sani ba akan Allah subhanahu wataala. Me yake a gaba?
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا، أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء، صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Waɗannan mutane Allah subhanahu wa ta'ala yake wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah, idan aka ce musu waɗanda suke bin tarkon shaidani, Allah ke bayani akan su. Kun gane ko? Dole zai zama duk lokacin da aka karanta aya da aya maka wanda ya gabata, dole a duba wani irin alaka ne tsakaninsu. Kun gane ko? Alakan wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah da alakan abubuwa da ya gabata shine Allah ya ce idan aka ce musu ku bi abin da Allah ya saukar muku, kalu za su ce bal lil idrab kenan, a'a, shine ka ce a'a. Kun gane ko? A ce maka kai wani abu, ka ce a'a, ba zan yi ba. Kun gane ko? Shine bal idrab kenan. Su za su ce a'a, bal nattabi'u, mu din za mu bi ma alfaina alaihi aba'ana, abinda muka samu iyayenmu akan shi za mu bi, shine ma wajadna alaihi aba'ana. Kun gane ko? Allah ya ce awalau kana aba'uhum, shin waɗannan iyayen nasu la yaqiluna shay'an, in su din ba su hankalci komi ba, ba abin da suka sani, za su yi musu biyayya akan abin da ba sani ba? Wala yahtaduna, in iyayen nasu ba shiryayyu ba ne, za su bi su akan rashin shiriya? Kun gane ko? Bin iyaye, mutum ya samu iyayen shi akan shiriya, ya daura wurin da suka saya, daraja ne. Kun gane ko? Ka samu iyayenka akan shiriya, akan musulunci, kai ma kai musu biyayya akan wannan, in son samu ne, ba abin da ya kai wannan. Kun gane ko? Amma masalan in iyayen ɗin ba akan shiriya suke ba fa, su ɗin suna kira ba akan shiriya suke ba, su ɗin suna kira a musu biyayya, shi kuma Allah yake kiran ka zuwa ga shiriya, wanne zaka bi? Allah ko iyaye? Allah za a bi. Kun gane ko? Amma idan iyaye suka kira zuwa ga shiriya, kun gane ko? Shi Allah ya kira zuwa ga shiriya, in aka bi iyaye ba laifi ba ne. Kun gane ko? Saboda su ɗin ma daman sun kira ka ne saboda ka bi Allah, ka karfafu kenan. Kun fahimta ko? Duk lokacin da mutum yana kan shiriya, baban shi ma yana kan shiriya, madalla da wannan mutumin. Kun gane ko? Kai ma babanka biyayya, ka samu uba mai albarka. Kun gane ko? Amma idan masalan idan aka samu iyaye mashirmanta ne, shirme suke yi, ba bin Allah ba, yanzu ka bar tafarkinsu ka bi abin da Allah subhanahu wataala yake umurtanka, shine abin da Allah ke so. Kun gane ko? To mutane yawanci daman wannan suna kafa hujja ne da iyaye saboda irin abin da yake cikin zuciyansu, ba iyayen suka ma biyayya ba. Kun gane ko? Da yawa daga cikin mutane za su ce ai mun samu babanmu, ai haka muka samu mutanen anguwanmu suke yi, haka muka samu mutanen gari suke yi. Har maluma fa ba su tsira ba irin wannan farce-farcen. Malami ya karantar da mutane sunnan manzon Allah, Amma in ya tashi ya bi al'adan mutanensa. Kun gane ko? Za ka faɗi abin da za ka wa Allah bayani ran tashin alkiyama. Kun gane ko? Eh. Inda mutanen gari gaba ɗaya suka bar tafarkin manzan Allah, to kai a matsayinka na talibin ilmi, malami mai karantarwa, ka hakura da wannan abin da jama'a suke yi, ka bi tafarkin Allah. Kun gane ko? Aka ce jama'a ma wafakal haqqa walau anta wahdaka. Kun gane ko? Abin da ya yi muwafaka da gaskiya ko da ma kai kaɗai ne, shine jama'a ɗin. Kun gane ko? Inda jama'an gari gaba ɗaya za su taru akan bata, to wannan abin ba a kiransu jama'a. Kun gane ko? To za su ce ma alfaina alaihi abana, za mu bi abin da iyayenmu suka bi. Allah ya ce awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtaduna. Allah ya ce wa mathalul ladina kafaru, misalin wadanda suka kafircewa Allah, ka mathalil ladhi yan'iku bima la yasma'u, mutum ne da yake kwaranya ihu, yake kiran al'anna'aku, irin maganan da mutum makiyaya suke yi shine annaq. Makiyayi ai zai ce ya ce mene manansu? Shi dai wannan dabbobin sun ji furucin, amma sun fahimta? Ba abin da suka fahimta. Kai kai kai, magana ne ko ba haka ba? Yana tafiyar da su da wannan maganan, amma suna fahimtar wani abu. Shine abin da ake kira annaq. Ka masalil ladhi yan'iku bima la yasma'u. Kun gane ko? Wanda yake kiran abin da ba a ji, bima la yasma'u, wanda baya ji shi yake masa kira. Kun gane ko? Ai wannan mafi sauƙi, wanda yake magana da dabbobi din abu ne mai sauƙi. In mutum yana magana da wannan mic fa, yana magana da wannan wutan fa, kun gane ko? Abin ya kazanta. Saboda wannan dabban yanzu jaki ko doki, in kai magana, ai akwai irin maganan da za ka yi, ko da baya jin wannan yaren zai fahimce ka, ko ba haka ba? Zai yiwu ka hana ta cin abu ta hannu, ka hana ta bin wannan hanyar ta hannu, ko ba haka ba? Ka jawo hankalinta zuwa ga wata hanya ta bi, ko ba haka ba? Amma bai fahimta ba, amma ya bi. To kaman misalin waɗanda suke ma mutane biyayya ɗin, irin wannan mugun biyayya suke musu, ba biyayya ne ta kan dalili ba, ko ba haka ba? Kawai son zuciyarsu ne ya yi muwafaka da abin da waɗannan mutane suke kai. Kun gane ko? Duk mutumin da kaga ya bi bata, wallahi shi ɗin tun farko daman batan yake buƙata. Ba mai son gaskiya da za a zo a yi masa bayanin bata ya bar gaskiya ya bi bata ɗin. Kun gane ko? Shi ne ai Allah ya ce innahum kanu qauman fasiqina. Waɗannan mutane ce daman fasikai ne. Kun gane ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce illa du'a'an, abin da suke ji kawai muryan, wa nida'an da kira. Kun gane ko? Addu'a'u shi ma kira ne, amma duk lokacin da kalmomi guda biyu suka hadu, maluma suna iya ƙoƙarin su su bambanta wannan kalmomin guda biyu. Saboda ka'idan tafsiri, at-ta'sisu aula min at-ta'kidi. Idan muka ce illa du'a'an kira da wa nida'an kira, me muka yi? Ta'silul hasil kenan. Shine ma'anan at-ta'sis. To ma'anar ta'kidi kenan. Illa du'a'an kira wa nida'an da kira. A'a, illa du'a'an muryan da wa nida'an kira kawai suke ji. Kun gane ko? Anan du'a murya wa nida'an kira kenan. Kun gane ko? Summun, waɗannan mutanen a matsayinsu kurame ne. Asummu jam'u ne na al'asam. Al'asammu mufrad, asummu jam'u. Kun gane ko? Summun, waɗannan mutane kurame ne, bukumun bebaye ne. Bukum jam'u ne na me? Al'abkam. Umyun jam'u ne na al'a'ma. Kun gane ko? Umyun makafi ne. Duk mutumin da kaga waɗannan abubuwa uku suka taru a kan shi dai, ai babu maganan shiriya kuma. Kun gane ko? Mutum za ka ga kurma ne baya ji, bebe ne baya iya furtawa. Kun gane ko? Kuma makaho ne baya gani. Shin wannan mutumin za ka iya ka shirye da shi? To duk wanda Allah ya bar shi a bace, wallahi duk bayanin da za ka yi ba zai shiru ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin innal ladina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Wadanda kalman Allah Na kafirci na za su shiga wuta ya tabbata a kansu, duk bayanin da za ka yi, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, ayat kauniya da ayat bayaniya da mujizat gaba ɗaya ka kawo musu, ba za su yi imani ba. Kun gane ko? Wanda Allah ya so shi da alheri, so ɗaya zai zo masallaci ya ji wa'azi ya ɗauki abin da ya ji ɗin. Wani kuma a masallacin yake kullum ana wa'azi yana saurara, ma baya iya ɗauka. Kun gane ko? Allah ka shirye da mu. Summun bukumun umyun, Allah ya ce fahum la ya'qiluna, waɗannan mutane ba sa ankalta. Me ya ce a gaba?
يا أيها الذين آمنوا، يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما رزقناكم.
Ya alladhina amanu kulu min tayyibati.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya kira mumunai, ya yi musu imtinan cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta musu. Kamar yadda ya kira mutane gaba ɗaya ya yi musu imtinani, haka kuma ya yi taksisin mumunai a cikin wannan aya. Ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda kuka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci da daddada cikin abin da muka arzikta ku. Kun gane ko? Duk abin da yake halal ne ku ci, babu laifi, sai dai wannan abin in ya zama abin da zai cutar da ku. Kun gane ko? Allah subhanahu wataala ya haramta ku cutar da kawunanku. Wala tulqu bi aidikum ila tahluka. Ko da wannan abin yanzu misali cin siga halal ne, ko ba haka ba? Amma mutumin da yake kamu da cutar diabetes, ai cin siga zai cutar da shi. Yanzu in ka ci siga ya kashe ka, kai ka kashe kanka. Kun gane ko? Wanda yake da tension, cin gishiri halal ne, ko ba haka ba? Amma shi yanzu in ya ci gishiri zai cutar da shi. In ya ci gishiri yayi yawa, ya kwantar da shi asibiti, in ya mutu ya kashe kansa. Kun gane ko? To duk abin da yake halal ne a zatinsa halal ne, Allah ya halatta ku ci. Kun gane ko? Amma ku yi tsarin cin yadda ba zai cutar da kai ba. Maluma suka ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ma mala'a binu adama wi'a ashar min batnihi. Ma mala'a binu adama, dan adam bai cika ba irin abin da yake, menene wannan abin sak, menene sak a Hausa? Jaka. Nam, babu wani jaka da mutum zai cika da abu zai zame masa sharri kamar cikinsa. Kun gane ko? In cikinka ka cika fiye da kima zai zame maka sharri. Duk wata cuta, kafar cuta, ciye-ciye shi yake kawowa. Kun gane ko? Duk abin da za ka ci, ka ci shi bisa tsari. Kun gane ko? Ka ci shi lokacin buƙata, amma za ka ci babu buƙata. Za ka ci ka cika cikinka, to ba ka rabuwa da likita. Kullum kana likita, kullum kana shan magani. Saboda me? Saboda baka da tsari wurin cin abinci. Amma idan kana da tsari wurin cin abinci, cuta zai ragu sosai a jikinka. Kun gane ko? Musamman ku duba azumi. Mutane da yawa idan suka yi azumi za su samu lafiya. Dama yawanci cutan ciye-ciye yake kawo shi. Yawanci masu diabetes za su ga za su warke a cikin wannan watan. Kun gane ko? In ba cikin azumin kuma za ka ga wasu gwamma ba su yi azumin ba. Mutum ya cika cikin shi wurin shan ruwa, bayan ya yi sallah ya sake cika cikin, lokacin kwanciya ya sake cin abinci, lokacin sahur ya sake cin abinci, da kyar yake numfashi. To ina amfanin azumin? Kun gane ko? Ai amfanin azumin shi ne Yadda injin ɗin jikinka na wanda suke narke abincin, kilan sun fara gajiya, ka bari su dan futa a cikin wannan wata mai albarka. Kun gane ko? Su samu ƙarfi, Allah ya sabunta su. Shi yasa lokacin da za ka buɗe baki, ka buɗe baki da abubuwa masu ruwa-ruwa. Kun gane ko? Karfinka ya ragu, ka sha abubuwa masu ɗan siga-siga, saboda ka samu energy. Saboda shi siga ai shi ne abin da yake ƙarfafa jikin mutum. Kun gane ko? Ka ci dibino, ka sha ruwan Lipton, ko ba haka ba? Ka sha kunu, ka yi wannan, waɗannan duka za su ɗan ƙarfafa jikinka. Ka ɗan samu abubuwa masu danye-danye ka kara. Kun gane ko? Bayan sallah babu laifi cikinka ya ɗan budu a wannan ka ci abinci. Mu yi abu a bisa tsari. Kun gane ko? Allah ya halatta mana mu ci komi, amma ban da abin da zai cutar da kai kuma. Kun gane ko? Yanzu duba ciye-ciye yadda ya bata rayuwarmu. Za ka ga yanzu, musamman ka je ƙasashen Larabawa, za ka ga duk mutumin da ya haura shekara 40, da kyar ne bai kamu da cutar diabetes ba. Me yake kawowa? Ciye-ciye yake kawo haka. Kun gane ko? To saboda haka duk abin da za mu ci ya kamata mu sa tsari cikin abincinmu. In muka tashi mu ci abinci sau ɗaya a ini, da safe in ka karya, sai ka bar ciye-ciye har zuwa lokacin da za ka ji yunwa a cikin rana, sai ka ci abinci. Sai ka yi haƙuri zuwa dare ka ci abinci. Asali cin abinci sau biyu ne ake yi a Musulunci. Kun gane ko? In ma ba za mu iya ba, sai mu takaita shi kan sau uku. Amma wani za ka ga ya sha koko da safe, kun gane? Ya ci kafa, kun gane? Ya ƙara wake a kai. Da rana ya ci tuwo, da maraice ya ci nama, ya sake cin tuwo. Banda irin ƙananan ciye-ciye, ya ci banan, ya ci lemu, ya sha Lipton, ya yi kaza, banda waɗannan. To ya ba za ka raba kanka da cututtuka ba? Kun gane ko? Musamman mata a gida, ya kamata ku rage ciye-ciye. Kun gane ko? Za ka ga wata ɗin bakinta baya rufewa. Duk abin da aka kawo nan na dafawa, kafin ta dafa ta ci rabi. Akwai mata haka. To ku raba kanku da wannan abin. Mace ne an kawo mata nama kilo 1, amma da aka dafa, abin da aka ba wa miji bai kai kwata ba. Sauran gaba ɗaya ta cinye. Yaranta ma ba su samu ba, balle ita, balle mijin, balle a ɗan ba wa makwabta. Mun gane ko? To musamman iyaye mata, ku tarbiyantar da 'ya'yanku mata, kada ya zama mace tana dafuwa tana cin abinci. Wannan mugun abu ne, rashin tarbiyya ne. Kun gane ko? Shi daman rai tana da ishtiha, tana da kwaɗayi, yadda Allah ya ran mutum tana da kwaɗayi. Kun gane ko? Duk abin da aka kawo wa jama'a a gida, kar ki keɓe kanki kina ci a cikin gida lokacin da kina dafuwa. Ba daidai ba ne, rashin tarbiyya ne. Ki hana 'ya'yanki su yi haka. Kada ki saba. In ke uwa tana yi, to 'ya'ya me yasa ba za su yi ba? Kun gane ko? To irin waɗannan tarbiyyan yana da kyau sosai. Halal ne duk abin da Allah ya halatta, amma mu yi tsari cikin irin ciye-ciye da za mu yi. Kun gane ko? Kulu mimma fil ardi, kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ku ci duk abin da yake daddada. Kun gane ko? Allah ya ce, "Washkuru lillahi," in kuka ci ku gode wa Allah. Ka ci arzikin Allah, ka je ka saba wa Allah, ai babu abin da ya fi munin wannan. Allah ya arzikta ka, ya baka lafiya, ya baka abin da za ka ci, kuma bayan ka ci ɗin ka je ka aikata zina. Ka gode wa Allah? Lafiyan na wane ne? Abin da ka ci ka samu ƙarfin na wane ne? Na Allah ne. Kun gane ko? Ko bayan ka ci ka sha ka koshi, ka je gidan sinima. Abin da Allah ke so, me yasa Allah ya halatta muku daddada? Saboda ku bautata mishi ne. Kun gane ko? Kul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Kul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizqi. Kul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya khalisatun yawmal qiyamah, ko khalisatan yawmal qiyamah. An karanta riwaya guda biyu. Kun gane ko? To kaga wannan duka Duk abin da ka sa na sutura ya zama dalili ne na bautawa Allah. Duk kayan da ka sa, kar ya zama kayan sabon Allah a jikinka. Kun gane ko? Duk suturan da Allah ya arzikta ki da shi, kar ya zama kaya ne na sabawa Allah, kaya ne na yin tabarruji, kaya ne na keke raini, kaya ne na kisa ki fita mutane su kalle ki. Kar ya zama haka. In ki haka, kin cutar da kanki, kin cutar da rayuwanki. Kun gane ko? Duk abin da Allah ya yi maka na sutura, ya zama ka karfafu da wannan abin ka bautata wa Allah. Kun gane ko? Duk abin da ka samu na arziki ya zama wasila ne na bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gane ko? Shine washkuru lillahi. A shukur, kar ka ɗauka abin da Allah ya baka ka ce na gode wa Allah shine shukur. Wannan ba shukur ba ne, wannan sunan shi alhamdu ne. Akwai bambanci tsakanin alhamdu da ashukur. Kun gane ko? Gode wa Allah a baki, wannan shine yabo da kirari. Amma ka ce shukur shine abin da gaggan jikinka ya nuna. Allah ya ce, Allah subhanahu wataala ya ce wa mutanen Annabi Dawudu alaihi salam, ya ce musu, a'a, ya ce me? I'malu ala Dawuda shukran. Ya ce ya mutanen Annabi Dawud, ku yi aiki saboda ku gode wa Allah. Kun gane ko? Manzala sallallahu alaihi wasallama yake sallan dare, kafafuwan shi suna kumbura. Aisha take masa, ya Rasulullah, ataf'alu hadha kad gufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Ya manzon Allah, kana wannan wahalan, duk abin da aka maka, duk zunubinka an share maka, duk ma abin da baka yi ba na aikin alheri Allah ya yafe maka. Kun gane ko? Zunubi Allah ya katange tsakaninka da zunubi. Isma cikakke Allah ya bawa manzon Allah. Abinda manzon Allah ya samu, sauran annabawan ba ba samu ba. Kun gane ko? Kamala ne kadai manzon Allah bai samu ba, kamala mutlak na Allah ne. Amma isma, manzon Allah ya samu cikakken isma, baya gaba, baya kyashi, baya fushi dan kansa. Abinda ma ba za a rasa ba na dan adamtaka, in ya same shi, Allah subhanahu wataala ya ce yayi alkawari duk abin da ya furta zai zame ma mai shi rahama ran tashin alkiyama. In yayi fushi saboda kanshi ya la'anta, kamar ya sa maka albarka ne. Kun gane ko? Alfarman da ake masa, karin da ke tsakanin shi, waɗanda suke dan sa ka fushi, su dan sa maka mummunan zato, nashi sun musulunta, ba za su sa masa tunane ba sai na alheri. An sa masa irin wannan. Amma duk da haka manzo Allah yana sallan dare, kafafuwan shi suna kumbura. Aka tambaye sa me yasa yake wannan, yake awala akuna abdan shakura, ba zan zama bawan da yake nuna godiyan shi zuwa ga Allah ba? Babun kunya ba ne Allah ya baka wadata ka saba wa Allah, Allah ya baka lafiya ka saba wa Allah, Allah ya baka arziki ka ɗauki arzikin Allah ka saba wa Allah. Abinda mutane da yawa ba su samu ba Allah ya baka. Ka duba kanka, irin ni'iman da Allah ya baka mutane da yawa ba su samu ba. Idan da kake saba wa Allah wasu ba su samu ba. Kunyan da kake sauraron abubuwa da Allah ya haramta zuwa gare ka wasu ba su samu ba. Kafan da kake takawa ka je wurin sabon Allah wasu gurage ne ba su samu ba. Bakin da kake saba wa Allah wasu bebaye ne ba sa iya furta. Hankali da kake tasarrufi kana ganin kai intelligent ne, ka san komi za ka saba wa Allah. Kai hankalin wasu mahaukata ne, ba su ma san abin da suke ciki ba. Duk waɗannan nima Allah ya yi maka, kuma ka zo shi ne sakamako ka saba mishi. Don Allah ba abin kunya ba ne. To Allah ya ce idan kuka ci arzikin Allah, washkuru lillahi, ku gode masa. In kuntum iyahu ta'budun, in dai shi kadai kuke bautawa. Kun gane ko? Kowa zai ce yana bautawa Allah, amma wane ne ya samu daidan bautawa Allah din? Ba kowa ya samu ba, ko ba haka ba? Kowa zai ce ya nufi Allah, kowa in ya tashi masallaci zai zo, amma wane ne zai yi sallah karbabbe? Kowa in ya tashi sadaka zai bayar, wane ne zai yi sadaka karbabbe? Kowa in ya tashi aure zai yi, wane ne zai yi auren da ya saba wa sunnan manzon Allah, ya yi daidai da sunnan manzon Allah? Kowane mutum fatan shi ya haifi yara, wane ne zai haifi yaran ya tarbiyantar da su kan sunnan manzon Allah? Kun gane ko? Rayawa daban, samun daidai daban. Kun gane ko? Shi yasa Allah ya ce in kuntum iyahu, in shi Allah kadai ta abuduna kuke bautawa. Inna ma harrama alaikum maitata. Kadai ko lokacin ƙarfe nawa muka yi? To bari mu siya akan wannan ayan. Abinda muka faɗa yayi daidai, Allah sa mu tare a cikin lada. Kurakuran mu Allah subhanahu wataala ya yafe mana. Barakallahu fikum.